Ta fara ne? إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka a cikin wannan gari na Nasarawa, inda muke yin tsokaci a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba a manta ba, yau 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 3 miladiya 2024 ko? To har yanzu dai kamar yadda ake ta haƙuri ana ta bibiyan mu, muna nan cikin tafsirin suratul Fatiha, wanda har yanzu muna kan bayani dangane da abin da ya shafi wato a'uziyya. A baya mun yi magana dangane da abin da yake da alaƙa da sunayen wannan sura mai albarka, wato suratul Fatiha, inda muka ambaci maganganun malamai da dama da suka kawo dangane da abin da yake da alaƙa da sunayen wannan sura mai albarka. Kuma a jiya na ce zan yi tambaya yau. Na ce zan yi tambaya dangane da abin da yake da alaƙa da wannan sunayen da kuma malaman da suka ambaci wa'annan sunayen da kuma sunayen. Da wa zan fara? Yau da wa za a fara? Saboda kamar yadda na ambata, muna yin audio ko? Ba audio? To, an samu matsala kenan. Kamar yadda na ambata a jiya, na yi bayani dangane da abin da yake da alaƙa da sunayen Alƙur'ani, sunayen wannan sura suratul Fatiha, kuma na kawo sunayen. Haka ne? Kuma na yi magana akan cewa malamai da dama sun yi magana, musamman malaman tafsiri, akan sunayen wannan sura fiye da maganganu guda 20 da wani abu. Inda na ambata cewa Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya ambaci guda goma sha nawa? Guda 11 ko? To, guda 12 dai. Sannan na ce Imam Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf ya ambaci guda 10. Sannan Imam Al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani da Imam Suyuti a cikin Al-Itqan sun ce sunayen wannan sura ya kai 20 da wani abu. Wanda na kawo na ce daga cikinsu akwai Al-Fatiha, akwai Ummul Kitab, ko kuma ka ce Ummul Qur'an, sannan akwai Suratul Hamd, akwai As-Sab'ul Masani ko? Sannan muka ce akwai Al-Qur'an Al-Azim, sannan muka ce ana kiranta da Auruqiyya, Ash-Shifa, Ash-Shafiya, Al-Waqiya. Sannan muka yi magana akan cewa ana kiranta Suratul Salah, har muka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa na raba ainihin sallah tsakani da bawa na zuwa ga ɓangare biyu ko qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Muka kawo cewa ma'anan sallah a nan wurin, kamar da malamai suka ambata, shine ainihin suratul Fatiha. Sannan muka yi magana akan cewa ana kiranta da suratul Asas, wato ana kuma kiranta da Alkafiya, ana kiranta kuma Alkanz ko Annur ko At-Tafwid, ko kuma ana kiranta Almunajat. Sannan muka kawo hadisin Imam Abu Huraira rahmatullahi alaihi da yake cewa alhamdulillahi ummul Qur'an, alhamdulillahi shine uwar Alqur'ani, wa ummul kitab kuma shine ainihin Uwar littafi, wasab'ul masani. Haka muka kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa hiya Ummul Qur'an wa hiya fatihatul kitab wa hiya sab'ul masani wa hiya al-qur'anul azim. An tuna wannan? To na tuna mani ne tunda tun jiya dama ne tambayar ma an kasa ba da amsa. Eh, an kasa ba da amsa. Amsan ya ki fitowa ko? To ayi haƙuri, haka za mu dinga yi. Ƙoƙarin da muke shine ya zama na cewa karatun ba mu sake shi haka nan kawai ya zama sauraro kaɗai ake yi ba. A muna so ya zama na a haɗa sauraro da kuma fahimtar karatun, saboda so muke yi ni da ku duka mu ɗauki wannan karatun mu yi aiki da shi. Ya ku yan uwa, wannan sura muna cikin ambatan falalan wannan sura mai albarka, wato suratul Fatiha, inda mun kawo amfanoni da wannan sura take da shi da abubuwan da ake so ma'aikata da ita. Mun yi magana akan cewa ana neman waraka da neman lafiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da wannan sura, shi sai kira ta da ainihin arruqiyya. Mun yi magana zaka iya karanta wannan sura ta Fatiha ka ainihin sa a ruwa ka ainihin sha ko? Mun yi wannan bayanin idan ba a manta ba. To, a yau ba za mu iya yin bayanin komi da muke so mu yi bayani ba a cikin wannan sura, ko kuma musamman magana akan abin da shafa uziya, amma insha Allah za mu tafi kawai kai tsaye zuwa ga abin da yake da alaka da basmala. Tunda dai a jiya mun yi magana akan uziya, yau za mu ɗan taɓa magana akan basmala. Gabanin mu shiga, ƙaran ma kada ya zo na ga zai fara gyangyaɗi. To kafin aran ma ya fara gyangyaɗi dai gashi dai ya ƙara karanta mana da Fatihan nan dai. Eh, ka gaji aran ma insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan kalma ta Bismillahir Rahmanir Rahim, malamai suke cewa albasmalatu hiya qawlu Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan aka ce basmala shine bawa ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Wannan kalma ko wannan jumla ta Bismillahir Rahmanir Rahim, menene ma'ananta? Malamai suke cewa abin da ake nufi shine bismillahi wahdahu aqra. Sanda zaka karanta Alqur'ani sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. To sanda zaka fara wannan karatun, abin da kake faɗa shine bismillahi wahdahu aqra, da sunan Allah shi kadai nake so in fara wannan karatu nawa, kenan ba da sunan wani ba. A'a, a cikin faɗin Bismillahir rahmanir rahim akwai kadaita Allah subhanahu wataala. Kenan ka kadaita Ubangiji tabaraka wata'ala a cikin karatu da kake so ka yi, zaka fara ne da sunan Allah subhanahu wata'ala. Aw atlu, ko kuma malamai suke cewa kana nufin zan fara tilawa ta Alqur'ani da sunan Allah subhanahu wata'ala, mutabarrikan, ina mai neman albarkan Allah subhanahu wata'ala. Kenan ana karanta Bismillahir rahmanir rahim a farkon karatun Alqur'ani tabarrukan, domin neman albarka na Allah subhanahu wata'ala, bil bada'ati bismil ma'bud, ko saboda farawa da aka yi da sunan abun bauta shine Allah subhanahu wata'ala. Wanda shi Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka sani, shine ma'abocin rahma, wanda rahaman Ubangiji ta yalwaci dukkanin bayinsa. Ubangiji tabaraka wata'ala shine dhur rahma alwasi'a, ma'abocin rahama wanda wannan rahaman ta yalwaci bayinsa. Rahama ne li jami'i khalqihi. Allah yana yi ma dukkanin bayinsa rahama. Yana daga cikin rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala ne, daidai da wanda yake ba musulmi ba, zaka ga zai iya samun dama har ya iya yin arziki a duniya, har ya iya ɗaukar ruwa ya iya sha, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce duniyan nan ta kai darajar fiffiken soro na hagu, ya ce da wanda ba musulmi ba wallahi bai isa ya sha ainihin kurɓar ruwa ba. Amma da yake ita duniyan ba ta da wani kima, ba ta da wani daraja, ba ta da wani matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya sanya da mutumin kirki da mutumin banza, da wanda ya bi Allah da wanda ya saba ma Allah, da wanda yake fito na fito da Allah, da wanda yake kangare ma Allah subhanahu wa ta'ala, zaka samu dukkan su ana ba su duniya. Zaka yi mamaki ma kila kaga wanda yake bin Allah sosai, sai kaga kila yana neman ma duniyan bai samu ba. Sai ga wani kangararre mai fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma ga duniyan nan an bashi, an bashi har bai san me zai yi da shi ba. Saboda duniya a wurin Allah ba komi ba ne. Ad-dunya mal'un, kuma mal'unun ma fiha. Ita duniya la'ananniya ce, kuma abin cikin ta la'ananne ne, sai dai ambatan Allah da zikiri da sauran ababen da suke da alaka da shi wanda ainihin aka ambata. Saboda haka kana fara karatu ne da Bismillahir rahmanir rahim, kana mai neman albarka na Allah subhanahu wata'ala, wanda rahaman Ubangiji tabaraka wata'ala ta yalwaci dukkanin ainihin bayinsa. Wasu daga cikin malamai suna cewa sanda ka ce bismillahi, ka ce ar-rahman ar-rahim, to suka ce ma'anan ar-rahman shine rahama ta Ubangiji tabaraka wata'ala wanda ta yalwaci kowa. Ita ko ar-rahim suka ce jin kai ne ta Allah subhanahu wata'ala wanda ya keɓance ta ga bayinsa muminai, ya keɓance ainihin tausaya musu, jin ƙayinsu. Wasu daga cikin malamai suke cewa idan aka ce ar-rahman, suka ce ismun ne, wato suna ne wanda dalla ala ittisafihi bir rahma subhana. Suka ce suna ne wanda yake yin nuni akan siffanta Allah subhanahu wata'ala da ainihin rahma. Suka ce ar-rahim kuwa ismun ne dalla ala wuqu'il fi'li minhu. Suka ce shi kuma ar-rahim suna ne wanda yake yin nuni akan aukuwan aiki daga Allah subhanahu wata'ala, wato siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala, shi mai rahma ne. Ar-rahim kuma aikin rahma da Ubangiji tabaraka wata'ala yake yi akan bayansa. Suka ce wannan shine aiki na Allah subhanahu wata'ala, wannan kuma suna na Allah subhanahu wata'ala. Ina fatan mun gane. To suka ce wannan suna na Ar-Rahim ma'anansa suka ce shine isalu rahmatihi ila khalqihi. Allah subhanahu wata'ala ya sadar da rahamansa zuwa ga halittunsa, shine wannan siffa nashi na Ar-Rahim. Ita ko Ar-Rahma suka ce siffa ce tasa, suna ne na Allah subhanahu wata'ala kuma siffanta ne. Ita ko Ar-Rahim bayan kasancewanta suna kuma siffa, tana yin nuni akan cewa Ubangiji tabaraka wata'ala shine wanda yake sadar da rahamansa zuwa ga ainihin bayinsa. Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Al-Fawaid yake cewa ita wannan kalma ta Ar-Rahman, ya ce dalun ala sifati al-qa'ima bihi subhana, war-rahim dalun ala ta'alluqiha bil marhum, kamar yadda ne bayani da a baya. Sai ya ce fa kana al-awwalu lil wasfi wa thani lil fi'li. Yace sai ya zama na cewa Ar-Rahman yana yin nuni ne akan siffa ta Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Ar-Rahim shi ko yana yin nuni ne da kuma bayani ga ainihin aiki na isar da rahama da Allah subhanahu wata'ala yake yi zuwa ga bayinsa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ya Ubangiji tabaraka wata'ala, ka yi mana rahma. Malamai suke cewa idan kana so ka fahimci wannan maganan, to ka yi dubi zuwa ga faɗin Allah subhanahu wata'ala wanda zai maka bayani akan cewa tabbas Allah mai rahma ne kuma Allah mai rahim ne, wato Allah mai jin ƙai bayi ne, Allah mai tausayin bayi ne, Allah yana son bayinsa. Allah subhanahu wata'ala baya son bayinsa su samu matsala. Dukkanin ayoyi zaka suna yin nuni akan irin jin ƙai ta Allah subhanahu wata'ala akan bayinsa, yanda Allah yake son alkhairi ya zo ma bayinsa, yanda Allah baya son wani abu na cutarwa ya ainihin riski bayinsa. Allah yana cewa wa kana bil mu'minina rahima. Allah subhanahu wata'ala ya kasance mai rahama ne ga mu'minai. A wani ayan Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu bihim ra'ufur rahim. Allah subhanahu wata'ala mai tausayin su ne, mai ainihin rahama ne a gare su. Da wannan sai muka fahimci cewa kenan ita ainihin rahama ta Allah subhanahu wata'ala, wato shi Ubangiji ya siffanta da ita. Sannan ita ko rahim ta Allah subhanahu wata'ala, wato shi mutum ne, ko kuma ce subhanallah, shi ainihin Ubangiji tabaraka wata'ala mai sadar da rahamansa ne zuwa ga ainihin mutane. Malamai sun yi bayani dangane da abin da yake da alaka da basmala, ya kuyan uwa. Suka ce shin wannan Bismillahir rahmanir rahim din aya ce a cikin Alkur'ani ko ba aya ba ce? Shin Bismillahir rahmanir rahim Aya ce a cikin suratul Fatiha ko ba aya ba ce? Domin kaga za mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. To shin aya ce? Malamai suka ce kamar yadda yake a wurin jamhurul ulama, duk da akwai bayanai da yawa na malamai, har da ainihin malaman mazahibul arba'a da malaman ainihin ulumul qur'an, qurra'u, za ga akwai maganganu da dama mabambanta dangane da abin da yake da alaka da kasancewan ainihin basmala aya ce a cikin suratul Fatiha ko ba aya ba ce. Malamai suke cewa laysatil basmalatu bi aya, suka ce ita wannan basmala, bismillahir rahmanir rahim, suka ce ba aya bace min al-Fatiha, a cikin Fatiha. Abin da sa na kawo wannan maganan, wannan shine kauli na jamhurul ulama, amma akwai daga cikin malamai wanda suka ce ita basmala aya ce a cikin Alqur'ani. Kenan idan ka zo yin irge zaka ce bismillahir rahmanir rahim shine ayan farko a cikin Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin shine aya na biyu, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan kaga ka samu ayoyi nawa? Ayoyi bakwai a cikin suratul Fatiha, idan an tafi akan malaman da suka irga ainihin bismillah a matsayin aya ce a cikin suratul Fatiha. Ina fatan muna ganewa. Idan kuma mun ɗauki malamai wanda su ne jamhuru, suka tafi akan cewa ita wannan basmala ba aya bace a cikin Alkur'ani, to kenan ba za mu irga basmala a matsayin aya ba. Amma mun sani ittifaqan cewa suratul Fatiha tana da ayoyi ne guda bakwai, haka ne? To ina za mu nemo ayoyin nan guda bakwai? Sai malamai ce sai ka fara irgen ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ka samu ayoyi nawa? Ka samu ayoyi bakwai. Saboda haka malamai suke cewa ita basmala laysat bi ayatin min al-Fatiha. Suka ce wa hadha madhhabu jamhurul ulama, wannan kuma shine abin da da yawa daga cikin malamai suka ainihin tafi a kansa. Wayannan malaman daga cikin malaman Hanafiyya wanda suke tafiya akan mazhab na Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, wayannan malaman sun tafi akan cewa bismillah ba aya bace a cikin suratul Fatiha. Akwai ainihin malaman da suke tafiya akan mazhab na Imam Darul Hijra, Imamuna Malik rahmatullahi alaihi, su ma sun tafi akan cewa wannan ainihin basmala ba aya bace a cikin suratul Fatiha. Haka nan malaman Hanabila su ma sun tafi akan cewa ainihin basmala ba aya bace a cikin ainihin suratul Fatiha. Suka ce wa huwa qawlu ahli al-Madina, wannan kuma shine zancen ma abota ainihin Madina, su Imamu na Malik da ainihin ɗalibansa da ruwa da suka rayu a Madina, suna da fahimtar cewa tabbas basmala ba aya bace a cikin wannan sura. Malaman ainihin qurra'u da malaman mazahib da malaman ainihin fuqaha'u da dama sun tafi akan cewa basmala ba aya bace. Duk da cewa akwai kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri wanda su ma sun tafi akan wannan fahimta ta cewa basmala ba aya bace a cikin suratul Fatiha, kamar Imam Ibn Jarir ainihin da Ibn ainihin Atiyya da Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihim da Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi da wasu daga cikin malamai kamar su Ibn Al-Arabi, duk sun tafi akan cewa ainihin basmala ba aya bace a cikin wannan sura ta suratul Fatiha. Kuma me suka yi hujja da kansa? Sun kafa hujja ne da hadisin Imam Abu Huraira, wanda mun kawo hadisin jiya idan kun tuna, hadisin da yake yin magana akan cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini ko wa li abdi ma sa'ala, inda ya dinga kawowa cewa idan bawana ya ce kaza, to Allah shi ma sai ya ce mai kaza, idan bawana ya ce kaza, sai Allah ya ce kaza. Idan kun tuna a cikin hadisin da muka ambata jiya, ai idan da a ce basmala aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha, da ba za a fara da alhamdulillahi rabbil alamin ba, da sai ayi manzon Allah ya fara karanta suran da bismillahir rahmanir rahim. Amma da aka yi magana akan cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, sai manzon Allah ya ce idan bawana ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga da sai ya ce idan bawana ya ce bismillahir rahmanir rahim, kaga ya zama kenan bismillah ta zama ita ce aya ta farko a mene? Suratul Fatiha. Amma wannan hadisi ne Imam Abu Huraira sai ya tabbatar da cewa a bisa zance mafi inganci na jamhurul ulama shine basmala ba aya bace daga cikin ainihin ayoyi na suratul ainihin Fatiha. Ban san ko mun gane ba. To.
Amma fa akwai malamai kuma, kamar yadda na ambata, wanda su kuma sun tafi akan cewa ita ɗin nan fa aya ce a cikin suratul Fatiha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana cewa magabata salafun salih da yawansu sun kasance suna cewa albasmalatu ayatun minha. Kun ga shi a fahimtar Ibn Taymiyyah ya tafi akan cewa basmala ba aya bace a cikin suratul Fatiha, amma kuma bai kore maganan cewa fa akwai malaman da suke ƙirga ta a matsayin mene? Aya ba. Kuma in ka koma inda za ka ƙara fahimtar haka shine ka koma wurin malaman ƙira'a kufiyuna da waye, za ka samu akwai masahif inda za ga an rubuta ma Bismillahir rahmanir rahim aya ce ta farko. To amma bari ka ji mai Ibnu Taymiya ya ce, saboda ya haɗa maka duka biyun, da malaman da suke kallon cewa ba aya ba ce da malaman da suke kallon cewa aya ce, to bari a haɗa maka guda biyun sai a baka mafita ƙwara ɗaya. Ya ce wa qad kana kasirun min as-salafi yaqulun, da yawa daga cikin magabata suna cewa, an samu daga cikin wanda suke cewa albasmalatu ayatun minha, bismillah aya ce a cikin suratul Fatiha. Wa kasirun min as-salafi la yaj'aluha minha, kamar yadda kuma da yawa daga cikin magabata ba sa sanya ainihin basmala a matsayin aya a cikin suratul Fatiha, sai su sanya aya ta bakwai, ita ce an'amta alaihim, kama dalla ala dhalika hadisu Abi Huraira as-sahih, kamar wanda muka kawo shi a baya. Sai malam yake cewa wakilal qawlaini haqqun, ya ce dukkan maganganu guda biyun gaskiya ne, e babu wani rikici a ciki, da wanda ya ce aya ce da wanda ya ce ba aya ba ne. Inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan maganganun su gaskiya ne. Yace fahiya minha min wajhin wa laysat minha min wajhin, domin ita aya ce a cikin ainihin suratul Fatiha idan ka yi duba zuwa ga malaman da suka ce aya ce, haka ne. Sannan ita ba aya bace a suratul Fatiha idan ka yi duba zuwa ga malaman da suka ce ba aya bace. Babu rikici, babu iskali, babu wani damuwa, babu wani kunji kunji. Ina fatan mun gane. Imam Shinqiti rahmatullahi alaihi yake cewa yana daga cikin mafi kyawun abin da aka ambata dangane da abin da yake da alaka da wannan qadiyya ta kasancewar basmala aya ce ko ba aya ba, shine ya ce aljam'u bainal qawlayn ko aljam'u bainal aqwal, shine hada tsakankanin zantuttukan malaman duka ka hada su wuri ɗaya. Bi anna albasmalata fi ba'd alqira'ati ka qira'ati Ibn Kasir ayatun min alquran, shine da yana zaka hada manganin dukka ka huta daga an ce ka ce. Shine ya ce na farko shine ka ce bi anna albasmala, ita bismillah, fi ba'd alqira'ati, idan an yi dubi da wasu qira'o'i na malaman qira'a, to ka qira'ati Ibn Kasir. Sai ba mu misali, ya ce kaman kanin karatu ko qira'ata Imam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi, shi a wurin shi ayatun min alquran, bismillah aya ce daga cikin alqur'ani. Sai ya ce wa fi ba'd alqira'ati laysat aya, idan kai dubi zuwa ga wasu qira'o'i kuma to zaka samu ita din ba aya bace a ainihin cikin suratul Fatiha. Ya ku yan uwa, maganganu akan abin da yake da alaka da basmala da abin da yake da alaka da ainihin a'uziyya, ma akwai maganganu masu yawa masu dama wanda idan muka ce za mu ta yin su, to kila har mu kare kwana 30 din a nan za mu tsaya. Sai dai kullum aran ma in ya zo ya karanta mana a'uziyya, aran ma ya karanta mana ainihin suratul Fatiha, muna nan a wuri ɗaya babu inda za mu je. Babban abin da muke nema muke so shine mu ɗan yi tsokaci akan shi kaɗan, duk da mu ba karatu muke da shi ba, amma dai a fahimci abin da za a iya fahimta komai kankantansa. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sada ni da ku a cikin wannan albarka na wannan sura da za mu fara karatunsa. Ƙaran makaranta mana aya ta farko a cikin suratul Fatiha, sai mu ainihin shiga karatu kai tsaye insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ita wannan sura ta Fatiha, malamai suna cewa ta tattara dukkanin manufofi na Alkur'ani ga baki ɗayansa, an dunkule shi a cikin wannan sura na Fatiha.
Sannan kuma sai aka shiga cikin Alkur'ani, sai aka yi tafsili, aka yi bayanin kuma duk abin da yake dunkule a cikin wannan sura, sai ka dinga samun shi a wannan ɓangaren na wasu ayoyi, a wannan ɓangaren na wasu ayoyi. An yi maganar aqida a wani ɓangaren aya, an yi maganar ibadatu, an yi maganar tarihi, an yi maganar ababe, amma dukkaninsu an ture su a cikin wannan sura ta Fatiha. Kamar yadda muka sani, ta Alkur'ani ta sauka ne li bayani huquqil khaliqi min khalqihi. Tana yi mana bayani ne akan haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala akan halittunsa, kamar yadda Ubangiji tabaraka wata'ala yake mana bayanin haƙoƙin halittunsa a kansa ma daman sun soke shi haƙƙin shi a kansu. Qur'ani ya zo ne ya ma ainihin halittu wannan bayanin da irin buƙatu wanda halittu suke yi zuwa ga Ubangiji tabaraka wata'ala, da kuma irin alaƙa da Alƙur'ani yake so ya haɗa tsakanin bayin Allah da Ubangijinsu. Qur'ani so yake ya gane cewa tsakanin kai da Ubangiji akwai alaƙa. Kakka yadda wannan alaƙan ta dinga ainihin tsinkewa. Ya zama da kullum ƙulla alaƙa kake da Ubangijinka, ba ka yadda wannan ƙullin da ke tsakanin kai da mahaliccinka, wannan ƙullin ya dinga kwancewa. Ku kalla irin ainihin abubuwan da wannan sura ta ƙunsa da malam ya karanta mana bayan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Gabanin mu zo fassarar alhamdulillahi rabbil alamin, ku kalla kalma da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da muke magana akan cewa suratul Fatiha ta tattaro dukkan maqasid na cikin Alqur'ani, wani zai iya tambaya barista ya ce a ina wa'annan maqasid din suke? In da za ku ce mana suratul Fatiha ta tattara duk abin da ke cikin Alqur'ani, a ina za mu iya cirato wa'annan abubuwan a cikin suratul Fatiha? To sai malamai suka ce bari su muku bayani na irin inda za a ciro wa'annan maqasid din a cikin suratul Fatiha, ta inda idan ka koma cikin surori daga cikin surorin Alkur'ani za ga cewa dukkan maqasid ɗin da ke cikin suratul Fatiha ga suna a cikin ayoyin da ke cikin Alkur'ani. Sai malamai suka ce bari su fara mana ishara. Suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bayan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suka ce a nan wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayani ne li huquqillahi ta'ala ala khalqihi. Allah yana yin bayani ne akan haƙƙinsa akan bayinsa na cewa su bauta masa shi kaɗai, kar su bauta ma wani ba shi ba. Me muka fahimta a wannan ayan kenan? Tauhidi. Tauhidi. Ana tsantsanta tsarkake ma bayi tauhidin su. Inda kace ihdinas siratal mustaqim a cikin wannan sura na Fatiha, a nan wurin kana girmama, kana tsarkake alaka da take tsakanin Allah subhanahu wata'ala ne da bayinsa. Ta inda ihdinas siratal mustaqim kana roƙon Ubangiji tabaraka wata'ala ya shiryar da kai zuwa ga hanya da tafarkinsa. Alaƙan da ke tsakanin kai da Allah ne baka so ya tsinke, yasa kake roƙon Allah ya ci gaba da ɗora ka tutur akan turbansa, baka so ka sauka akan hanyar Allah, baka so alaƙa tsakanin kai da Allah ya samu matsala, baka son wani kunji kunji, a'a, kai so kake ka ci gaba da tafiya akan turba ta Allah subhanahu wataala. Ihdinas siratal mustaqim. Kaga a nan neman mene? Hidaya kake, neman shiriya kake a wurin Allah subhanahu wataala. Inda Allah yake cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallina, a nan wurin ishara ake maka akan mene? Ana maka magana akan ɓangarorin al'umma waɗanda suka ɓata suka lalace, Yahudu da Nasara. Kaga a cikin wannan a dunkule za a sanar da kai tarihin Yahudawa da irin illolin da suka yi ma addinin Musulunci, za a sanar da kai tarihin Nasara da irin ɓace wanda suka yi da yadda suke yin addini, suke bautan Allah subhanahu wataala ba akan ilimi ba. Duka za a yi maka wannan bayanin ƙarƙashin ainihin wannan aya ta ghairil maghdubi alaihim waladdallina. Za a maka bayanin al'umman da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fushi da su, da al'umman da suka ɓace suka sauka daga kan tafarki. Can ka ce ihdinas siratal mustaqim ko siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga ka nemi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shiryar da kai, dora ka akan tafarkin wa? Tafarkin wayanda ya musu ni'ima, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sannan kana roƙon Ubangiji, ya Allah, ya Ubangiji, kakka banni akan tafarkin al-maghdubi alaihim, wayanda kai fushi da su. Ya Allah, kakka banni akan tafarkin ad-dallina, wayanda suke batattu ne suna bautan Allah subhanahu wata'ala ba akan ilimi ba. Kaga a nan wurin za a maka bayanin tarihin su, za a maka bayanin batan su, za a maka bayanin tafarkin su mara kyau, sannan za a maka bayanin tafarkin da ya dace, wanda shine tafarkin da kake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ka akai. Ɗan uwa, ana ganewa? Ana ganewa? Na kaga kenan Wannan kadai yana ƙara tabbatar mana cewa ashe abin da malamai suke cewa suratul Fatiha ta tattaro maqasid, manufofi na Alqur'ani, tabbas gashi nan muna kallo, tabbas gashi nan ayoyin suna fito mana da wa'annan maqasid din. To kaga kenan nuni zuwa ga tauhidi, kaga za mu iya samun wannan tun a lafzul jalala, kamar yadda ainihin aran mai karanta tun a lafz da kace alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan faɗin Allahun nan kai tun a Bismillahir rahmanir rahim maganar tauhidi ya zo ko? Domin ka fara da sunan Allah subhanahu wataala wanda yake mai rahama mai jin kai. Sannan ka zo ka fara magana akan alhamdulillahi, wanda shi ma yana tabbatar da uluhiyya da rububiyya da asma'i was sifati. Kamanya da kace alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kana tabbatar da bauta gawa? Ga Allah. Kana tabbatar da suna gawa? Ga Allah. Kana tabbatar da siffa gawa? Ga Allah subhanahu wataala. Domin da kace Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ar-Rahman ba sunan Allah ba ne? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Tun a nan ka ambaci sunayen Allah, ka ambaci sifofinsa. Ka zo ka shiga alhamdulillahi rabbil alamin, ka fara magana akan uluhiyya ta Allah subhanahu wataala da rububiyya da asma'i wa sifat ɗinsa, ta Allah subhanahu wataala. Ina fatan mun gane. To saboda haka wannan sura haka take mana bayani akan maqasid na yanin Alqur'ani. Kuma sannan a cikin maqasid ɗin da zaka yi ɗauka a cikin wannan sura ka cokan ɗinta don ya nuna maka cewa ya dunkule maka Alƙur'anin gabaki ɗaya a cikin wannan suran, shine shi kanshi wannan suratul Fatihan tana koyar da kai cewa ashe bayan tauhidi, bayan kaɗaita Allah a cikin uluhiyyansa, bayan kaɗaita Allah a cikin rububiyyansa, bayan kaɗaita Allah a cikin asma wa sifat ɗinsa, bayan abin da yake da alaƙa da tarihi na Yahudi da Nasara, bayan abin da yake magana akan ainihin tafarki madaidaiciya, kuma muna koyon ashe akwai ana buƙatar mu yi imani da cewa akwai wata rana da take zuwa, shine ranar tashin alƙiyama. Wannan sura ta Fatiha ta tattaro rukunin imani a cikinta, domin a ciki ka tabbatar mana ko wurin karatunka kana tabbatar da cewa kenan tabbas za a koma zuwa ga Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala zai yi mana ainihin hisabi kuma zai mana tambayoyi. Ya ku yan uwa, wannan sura ta Fatiha ta tattaro ababe da dama na takalif, inda kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai nake bauta mawa, Allah kai kaɗai nake neman taimakonka. Kaga kenan ka yadda dukkanin wani takalif, nauyi da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka na bauta, ka yadda ka yi imani cewa za ka yi shi ne domin Allah subhanahu wataala. Kenan za ka yi sallah ne don Allah, za ka yi zakka ne don Allah, za ka yi azumi ne don Allah, za ka yi hajji ne don Allah, kiran sallah don Allah, za ka yi yankanka don Allah, za ka yi alwashinka don Allah. Ba wanda za ka roƙa sai Allah, ba wanda za ka nemi agajinsa sai Allah, babu wanda za ka nemi taimakonsa sai Allah, babu wanda zai iya tsare ka sai Allah. Fatan ka duka zuwa ga Allah ne, alkhawfunka duka zuwa ga Allah, dogaranka zuwa ga Allah ne subhanahu wataala. Ina fatan mun gane. Duka wannan in ka tattara shi zaka same shi ƙarƙashin faɗin Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kaɗai nake bauta mawa, domin ai sallah bauta ne, yanka bauta ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Qul inna salati, sallana, wa nusuki, yankana, wa mahyaya wa mamati, rayuwa na, mutuwa na, lillahi rabbil alamin. Me ake tabbatar maka? Ashe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka yarda cewa a cikin gabaki ɗayan rayuwanka babu abin da zaka yi sai bautan Allah subhanahu wataala, kuma zaka yi shi ne dan Allah shi kaɗai, ba dan kowa ba. Ban san ko muna ganewa mai yawa. Ku yi haƙuri da salon karatun ko? Mu yi haƙuri, so nake mu gane wani abu. Mu gane abin da suran ya dunkulo mana na Alƙur'ani gabanin mu fara ɗaukan aya ɗaya ɗaya muna tafsirinsa. Saboda shi wannan sura na Fatiha, kamar yadda na ambata, akwai ababe na ilimomi masu yawa, masu yawa a ciki, wanda a zama irin haka wani tafsiri kuma da shi mai tafsirin a matsayin shi na ɗalibin ilimi ba za mu iya ba mu wannan sura haƙƙinta ba. Sai dai kawai mu faɗa abin za mu iya faɗa. Idan mutum na da buƙatar ƙara buɗawa sai ya koma wurin malamai masana abin wanda suke da abin badawa. Amma mu dai har yanzu muna caccaɓawa ne, mu yi a caɓa mu samu mu tashi. Sannan in ka ƙara kallo daga cikin maƙasid za ka ɗauka na Alƙur'ani na dunkulewan da ainihin wannan sura ta yi ma Alƙur'ani, shine abin da na ambata na cewa akwai abin da yake da alaƙa Da tarihi a cikin wannan sura. Za a baka tarihin annabawa na Bani Isra'ila. Haka ne? Mun san cewa ainihin Bani Isra'ila an yi annabawa da dama a cikinsu. Misali, idan ka koma Abul Anbiya, waye Abul Anbiya? Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ko? Shine baban annabawa. Domin shi annabi kuma ƴaƴan shi da jikokin shi dukkaninsu annabawa ne. Domin Annabi Ibrahim shi ya haifi annabawa. Na'am? Annabi Ismail, Annabi Ishaqa, da Annabi Ismail da Annabi Ishaqa ƴaƴan shi ne ko? Shi kuma annabi ainihin Ishaqa ta zuriyan shi ne aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda shi kuma annabi wa? Annabi Ismail ko? Annabi Ismail ne aka samu manzala ta zuriyansa. Annabi Ishaqa ta zuriyansa ne aka samu ainihin annabawan Bani Isra'ila. Ina fatan mun gane. To za mu samu wannan tarihin na annabawa da mursalai a cikin faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa ihdinas siratal mustaqim. Ai wannan tafarki mai kakkiya da kake roƙon Ubangiji tabaraka wataala ya shiryar da kai zuwa gare ta, tafarkin suwaye ne? Ai shine siratal ladina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Kana neman Allah ne ya shiryar da kai mai tafarkin annabawansa, tafarkin ainihin siddiƙai, tafarkin shahidai. Annabawan nan ko ai su ne wa'inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko ma al'umma. Kaga kenan a ciki, tunda har kana neman Ubangiji ya shirya da kai tafarkin su, kenan kana da buƙatar ka san tarihin wanda kake so ka bi tafarkin sa. Domin duk wanda kake so ka yi rayuwa irin nashi, to kana da buƙata ka san shi yayi rayuwa, akan me ya rayu, to sai ka yi koyi da rayuwansa. Tunda ko tafarkin su muke so mu bi, kenan wannan surar na Fatiha yana koyar da mu tarihin annabawa da mursalai. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ina fatan mun gane. Sannan a dunkule yan uwa a cure, wannan sura ta Fatiha tana koyar da mu tarihi na ma'abota littafi, cewa ashe an yi wasu al'umma da aka ba su littafi gabaninmu. Yahudawa an ba su littafi, sannan Nasara an ba su littafi. Sannan za mu samu tarihi me ya faru da su, sun canza wannan littafin, sun canza ainihin littafin da ainihin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar musu. Za mu ƙara fahimtar cewa littafin da aka ba ma Yahudi da Nasara a lokacin da aka saukar da wani littattafan, shari'a da littafin shine wajibi. Amma daga sanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga sanda aka saukar manzon Allah da Alqur'ani, to Qur'ani da ya zo ya mamaye dukkanin wani littafi da kasan an saukar ma Ahlul kitabi. Yanzu ba za a yi amfani da Injila ba, ba za a yi amfani da Zabura ba, ba za a yi amfani da Sufi Ibrahim wa Musa ba. A'a, duk wani littafi da kasancewa an saukar ma wani annabi kafin Annabi Muhammadu, wannan littafin yanzu baya aiki, ba a shari'a da shi. Littafi ɗaya ake bi, littafin ƙarshe Alƙur'ani da aka saukar ma al'umman ƙarshe, wanda mu ne wannan al'umman, ta harshen annabin ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan littafin shine kaɗai littafin shari'a. Sannan sai abin da yake biyun ta masa shine sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wa'annan sunnonin su suke yi mana bayani, suke mana tafsiri, suke mana ƙarin bayani na Alƙur'ani. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi aka saukar ma Alƙur'ani, haka ne? Kenan shi ne zai mana bayanin Alƙur'ani. To wannan bayani na Alƙur'anin kuma shine sunnoninsa. Zaka ji an ce maka to ga ayan Alƙur'ani, sai ka ji an ce maka hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarƙashin wannan ayan, sanda aka saukar da ita abu kaza ne ya faru, abu kaza ne ya faru, abu kaza ne ya faru. Kenan daga sanda ka ce kai ka wadata da Alƙur'ani kadai, baka da buƙatan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ba za ka fahimci Alƙur'ani ba. Za ka koma kana yi wa ainihin Qur'ani fassara ta kai tsaye, kana fassara ayoyin Alƙur'ani da fahimtanka da abin da ka fahimta na larabcin da kake da shi, wanda kuma shi Alƙur'ani ba haka yake ba. Dan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsare mana wannan littafin na Alƙur'ani, sai ya aiko ta ta hannun ɗan saƙo. Kun lura? Ubangiji tabaraka wa ta'ala da zai aiko da Alƙur'anin sai ya samu mala'ikan da zai dinga kawo wahayi, shine mala'ika Jibrilu. Shine wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wakilta shi ya dinga kai ainihin wahayi zuwa ga annabawa. Sai ya zamana cewa bayan littafin ka kumanta shi Alƙur'ani yana cikin Lauhil Mahfuz. An riga an tsare shi, an taskace shi a cikin wannan allo, wanda allo ne wanda yake da tsaro. Haka ne? Kaga babu wani abu, la ya'tihi al-batil ko min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba magana wani barna ya shige shi.
Da aka tashi saukar da shi ga baki ɗayansa, sai aka wakilta mala'ikan da yake da ainihin aminci, nazala bihi ruhul amin, ko shi ya saukar da alqur'anin, kuma shi ya ci gaba da saukar da alqur'anin zuwa ga manzon Allah daidai da bukatun bayi, daidai da bukatun bayi. Kenan alqur'ani an mishi gata, an mishi gata, gatan da babu yadda za a yi wani barna ya shiga cikinsa. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka yi ma Larabawa tahaddi, aka ce idan sun isa su kawo ayoyi 10 wanda suka yi kama da alkur'ani. Kai aka dinga ragowa, har aka dawo su kawo ma aya ɗaya wanda ta yi kama da alkur'ani, kuma har yau sun kasa kawowa, kuma har gobe ba su iya kawowa ba. Sai dai mutum ya je ya gama haɗin larabcin shi, ya gama kuma a ci shi gyaran larabci, amma baka isa ka ci alkur'ani gyaran larabci ba, sai dai alkur'ani ya ci ka gyaran larabcinka. Ina fatan mun gane, domin sauka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka kawo ma annabi, sanda annabi ke gaggawan ƙoƙarin sai ya haddace alkur'anin nan, sai aka ce mashi a'a, ka tsaya ka natsu, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Manzon Allah ka ce bi a hankali, a tafi sau da kafa, za a tattara maka alkur'anin nan a kuntsa maka shi. Musamman manzon Allah bai iya rubutu ba, manzon Allah bai iya karatu ba. Na fatan mun gane. To abin da zai baku mamaki, sai ya zo da littafin da ya gagara duniya. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa alkur'ani ba wani ya rubuta shi ba, saukakke ne daga Allah. Kuma dan Allah ya nuna mana mu'jiza ta alkur'ani, shi ya sanya sai ya saukar da ita ga annabin da bai iya rubutu bai iya karatu ba. Idan ya zama na cewa mutum bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kuma sai ya zo da abin da ya gagara duniya, wannan yana gwada maka cewa kenan wannan abin daga Allah yake. Tunda kun yi ittifaƙin bai iya rubutu bai iya karatu ba, kenan ya kamata ku yadda ashe bai ɗauki hannunsa ya rubuta alƙur'anin nan ba. Ban talaka yi tunanin cewa wani tatsuniya ne kawai yake zama kamar yadda ake rubuta novels da wasu abubuwa, shi ma manzon Allah ya zauna ne ya rubuta kawai labari ya kawo ma duniya. A'a, ina ƙoƙarin mana bayanin irin kariyar da alƙur'ani ya samu. Bayan an kawo alƙur'anin nan, haka sahabban manzon Allah suka duƙufa, duk sanda aka saukar da wata aya ko wata sura, za su nemo abin rubutu su rubuta, a nemo jikin bishiya, a nemo jikin ganye, a nemo waye ne duka. Haka aka zo aka dinga tattara alƙur'anin nan ana ta bashi gata. Zamanin sayyidina Abubakar aka mishi gata, zamanin Sayyidina Umar aka mai gata, zamanin Sayyidina Usman aka yi mishi gatan da shine har yanzu muke moran shi a yanzu. Duk wani abu da alkur'ani ke nema aka taskace shi, aka kula da shi, ba a yadda an sa abin da ba shi ne alkur'ani ba. Domin suna nan sun san an yi annasikhu wal mansukhu, sun san akwai ayoyin da sun soko a cikin alkur'ani suke, amma yanzu ba sa cikin alkur'ani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun gabanin ya bar duniya an soke wa'annan ayoyin. Misali yanzu ayan da yake magana akan cewa idan ainihin mai aure namiji ko mai aure mace suka yi zina za a jefe su. Da wannan ayan yana cikin alkur'ani, amma sai aka shafe karatunsa a cikin alkur'ani, amma ba a shafe hukuncinsa ba. Karatun shi ne aka shafe a cikin alkur'ani, yanzu baya cikin alkur'ani, amma hukuncin shi yana nan, sai ayan yana nan a cikin hadisi: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya rujumuha ko fal rujumu halbata ainihin nakala min Allah, har zuwa da ƙarshe, ko kuma yanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Ina fatan mun gane, a barisa ka rikita ne. Ina fatan mun gane. Saboda haka kaga ayoyin suna nan, hukuncin suna nan, amma babu su a cikin karatu. A karatun alkur'ani an shafe su, ina fatan mun gane, amma ba shafe hukuncin ba. Akwai irin wayannan ayoyin da dama wanda da suna cikin alkur'ani, za ga wasu an shafe ayoyin ne a cikin alkur'anin amma an bar hukuncin, wasu kuma an bar ayoyin a cikin alkur'ani ana karanta su amma kuma an canza hukuncin. Kaga kenan idan baka bibi sunnonin manzon Allah ba da suke mana tafsirin wannan ayoyin ba, sai a waye gari ka karanta wata ayan da kila hukuncin ta yanzu baya cikin alkur'ani, kila kawai karatunta ne ke cikin alkur'ani amma hukuncin an riga an shafe shi, babu hukuncin yanzu, ko kuma an samu sassauci a cikin hukuncin baka sani ba, kuma ka yi hukunci ka ɗora al'umma a kai. Ina fatan mun gane.
To za mu fahimci wannan bayani da nake yi ne a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ghairil maghdubi alaihim wala dallin, domin a ciki ne zaka iya fitar da hukuncin ko zaka iya fitar da tarihin Ahlul kitabi, zaka iya fitar da annabawan da aka yi musu da abubuwan da ya faru da kisan da suka yi musu da sauransu duka a ciki, wanda kuma insha Allah wannan shine ainihin maqasid a taƙaice a ture na wannan sura mai albarka, wato Suratul Fatiha, wanda idan Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe sai mu fara fasara ayoyin ɗaya bayan ɗaya insha Allah a taƙaice. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.